Ƙarya suke. Sun ce jihadi suke, amma bala'i suke.
Nigeria, Katsina State, sanatocinmu, 'yan majalisunmu, 'yan majalisunmu, State Assembly namu, Ubangiji Allah ka taimaki jam'iyyar PDP. Allah, yadda ka tara mu a gurin wannan cikin amincewarka, cikin yardarka, Allah mun gode ma, mun gode ma. Allah Ubangiji ka taimaki PDP. Allah Ubangiji ka ba mu ikon lashe zaɓuɓɓuka gabaki ɗaya na ƙasar nan. Mun gode, mun gode. Thank you very much.
PDP!
PDP! Nigeria! Nigeria! Katsina! Katsina! Sauran kujeru! Mun yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya kawo mu wannan muhimmiyar rana. Mai girma ɗan takararmu kuma shugaban ƙasarmu da izinin Allah na gobe ya kawo mana ziyara a wannan gari nashi, wanda kowa ya san cewar Katsina gidan shi ce. Kuma muna godiya al'ummar jihar Katsina, kun nuna lallai Wazirin Adamawa ɗanku ne, ya zo gida yadda aka karrama shi. A gurguje, mai girma shugaban ƙasa na gobe da shugaban jama'iyyarmu na ƙasa baki ɗaya da sauran manya-manya, ina tabbatar muku da cewa da izinin Allah muna sa ran Katsina ita za ta ɗaya a Najeriya wurin ba mai girma Wazirin Adamawa ƙuri'a, insha Allah. Kowa ya ga irin yadda ɗan adam ya zo, duk da ma an zo an makara, mutane sun gaji saboda rashin tsaro na sassa wurare daban-daban ya sa wasu suka kama tafiya. Saboda haka, mai girma, kamar yadda ka sani, matsalar tsaro ita ce wadda ta fi damun addabar al'ummar jihar Katsina da lalacewa da taɓarɓarcewar tattalin arzikin ƙasa, wanda da muka je yanzu muka gana da malamai, ka ƙara tabbatar da alkawarinka na cewar za ka ba ɓangaren tsaro muhimmanci, za ka ba ɓangaren tattalin arzikin ƙasa muhimmanci, za ka ba da muhimmanci a ayyuka na ci gaba yadda kowa zai zamanto yana shiga yana tashi yana shiga ko ina a faɗin jihar nan ba tare da zulumin wani abu ba. Kuma ka tabbatar da cewar matsayin bodan nan boda ce wanda muna takama da ita wajen harkokin kasuwancinmu. Mai girma shugaban ƙasa na gobe da izinin Allah ya tabbatar mana da cewar da ya hau bisa wannan kujera, boda tana ɗaya daga cikin abin da zai buɗe domin kasuwanci da farfaɗo ya ci gaba. Ya kuma tabbatar mana da cewar wutar lantarkin mu, wanda ita kaɗai ta isa ta ba jihar Katsina wuta da ma kewaye, shi ma zai ba ta muhimmanci da ya hau ba tare da bata lokaci ba. Da dai sauran ayyuka na raya ƙasa, zai tabbatar da cewar Katsina nan gidan shi ne, zai nuna ma al'ummar jihar Katsina. Saboda haka, ya mai girma, a madadina da dukkan sauran 'yan takara, muna miƙa godiya ƙwarai da karamci, da wannan karamci da kai mana ka kawo mana ziyara. Muna godiya ƙwarai da gaske. Muna fata yadda al'umma suka zo wurin nan, Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya. PDP! Najeriya! Katsina! Allah shi ba mu sa'a.
Ɗakin shi mai girma ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa in Allah ya yarda, shugaban majalisar Sanata Wabara da sauran shugabannin jam'iyya, jama'a maza da mata, mutanen Katsina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna ƙara wa Allah godiya da ya kawo mu yau a nan gida Katsina, inda mai girma Wazirin Adamawa ya zo gida, ya zo ziyarar 'yan uwa, kuma ya je gida wurin mamanmu Hajiya Dada ya sha nono. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai ya gafarta ma Tafidan Katsina General Shehu Musa Yar'adua. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai ya gafarta wa Mutawallen Katsina, shugaban ƙasa na da, Umar Musa Yar'adua, da duk waɗanda suka gabace mu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Jama'ar Katsina, jiki magayi.
A kori yunwa! Jama'ar Katsina, a kori yunwa! A kori yunwa! To da yardar Allah, abin da gwamnatin Wazirin Adamawa za ta yi kenan, a kawo kyakkyawan tsaro, a samu ayyukan yi, a samu ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu. Muna kira ga al'umma da ku sani cewa za a zo da kuɗaɗe, dama sun shirya, sun yi sata, sun aji kuɗaɗe, suna son su zo su sai ƙuri'a ku. Kuma abin da suke cewa arewa maso yamma nan suke son su zo su sai ƙuri'a. Kuma ƙarya suke, ƙarya su tasha ƙarya. Da yardar Allah, arewa maso yamma ta Wazirin Adamawa ce, kuma shi za a zaɓa. Saboda haka ina kira gare mu, kwanmu da kwarkwatar mu, mu tabbatar da cewa ranar zaɓuɓɓuka an zaɓi jam'iyyar PDP daga ƙasa har sama, daga sama har ƙasa. Allah ya ba mu nasara.
Hasbunallah duk a garin
Wannan naku ne, mutum Katsina ne. Saboda haka ban zo na yi kamfen ba. Na zo na kawai in gode muku dukanku. Saboda abin da kun yi, wannan taro da kuka yi, na gan cewa an rige an gama, an gama yau. Ba abin da zai hana, akwai abin da zai hana mu? Saboda haka ina ce Najeriya, wa za ku ce? Najeriya! Najeriya! Katsina fa? Sai Lado. Lado zai gyara muku Katsina. Tun da Umaru Yar'Adua ya yi ya tashi ya tafi, bai a kara hanya kilomita guda ɗaya ba. Lado ya zo za mu gaya mishi. Shema ya yi tun PDP sun gama. Lado zai zo ya kara muku hanyoyin kilomita 1,000 ko 10,000 ma. Saboda haka, don Allah ku zaɓi Lado, i gyara mun kasa Katsina. Kuma na Najeriya kuma ba wani damuwa, kun san abin da abokina ya yi lokaci da ya taimake Obasanjo. Saboda haka kowa ya san cewa akwai yunwa a ƙasa mu, kuma na ce wa ya kawo yunwa? Ku ne kuka kawo yunwa. An zo yi muku mugun karya wai za a kawo muku canji. Yanzu kuka yi canja ko? Za ku canza canja ko ba za ku canja ba? To, a canza canja, a kawo Atiku Abubakar, ya zama shugaban kasa ya gyara mun kasa. Saboda haka yanzu dai duk APC, wanda suna APC yanzu sun dawo gida. Founding chairman na APC, ga shi nan, izo nan, izo nan, izo gaba ku gan shi. Waye wannan ne? Bai dawo ba, ya dawo ko? To, ina SSG? Ku haɗa baki, mu gyara ƙasa mu yanzu dai na flag. To, Alex, ga su sun da yawa ne suka dawo fa. Kun gan su? Ga wani kuma ya dawo.
Ina so in yi godiya ga dukkan waɗanda suka goyi bayanmu, suka taho tare da mu domin dawowa PDP. Muna fata Allah ya mana jagora. Kuma muna godiya da kuka amsa kira, aka kira ku domin ku zo wannan rana, kuma kuka zo tun wajen ƙarfe 9 wasu ke nan wurin, kuma saboda matsalar yanayin tsaro da yawan ku kun koma. Sannan muna godiya ga dukkan waɗanda suka ba da dama suka taimaka akan wannan al'amari. Muna fata jama'a in an koma gida A gargaɗi mutane, wayannan munafukai da suke karɓar katin zaɓe, musamman wajen mata. Mutanen nan ne da suke so a ci gaba da matsalar tsaro, a ci gaba da yunwa, a ci gaba da dukkan bala'in da ake ciki in har kuka yi da kuka bi musu. Saboda haka a daina ba da katin nan, ba alheri ba ne ba. Kuma idan zaɓe ya zo, a yi dukkan abin da za a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an zaɓi PDP daga sama har ƙasa. PDP, PDP, Najeriya, Katsina State, to Allah ya tabbatar musu da dukkan 'yan takararmu na PDP baki ɗaya.
Da kowa zaɓe ka zaɓe candidate na PDP daga sama zuwa kasa, daga kasa zuwa ina fara da Atiku Abubakar, na gama da shi za a zabo Lado, a zaɓe Lado da House of Assembly dukansu. Kun ji ko? PDP!
PDP! Jama'a, Lado ya karbi tuta, tutar nasara, tutar nasara. A tafa wa Lado, a tafa wa Lado. Thank you, thank you, please, please. Yanzu da Allah jama'a gaba ɗaya za a bar nan wurin gaba ɗaya a koma. Da Allah a koma wurin zama. A koma wurin zama gaba ɗaya. Ba ma son mu ga kowa a nan, da Allah kowa ya koma wurin zama. Mun gode, mun gode. Gwamna Lado na tafiya yana hawan sama, ku bi shi. Ba ma son kowa a nan. Mun gode, mun gode. Please, we want everybody to leave this stage. Jama'a duka, duka gaba ɗaya, da Allah. Da Allah a bar nan wurin. Please. Kowa ya kasa.
Wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo wayo kaina, wayo ƙasar gadona, wayo wayo kaina, Najeriya tushe na, wayo wayo
Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you. Ladies and gentlemen, it is time to listen to the golden voice of the next president of the
To, jama'a, assalamu alaikum. Katsinawa, ga naku. Katsinawa, ga naku. Abin da nake so in shaida muku a wannan lokacin, idan kun lura, duk wata ci gaban da aka samu a jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar PDP aka samu. Ko ba haka ba ne? Wannan wurin ma PDP suka gina, hanyoyin Katsina PDP suka gina, jami'o'in Katsina PDP suka gina.
Majalisa PDP suka gina. Kai me ba abin da PDP bata gina ba a wannan jiha. Don haka lokacin ci gaba ya zo, a bar wancan tafiyan, a rabu da ita, a dawo ga PDP. Kun yadda? Kun yadda? Za ku zaɓi Lado? Za ku zaɓi Lado? Idan akwai waɗanda za su zaɓi Lado su ɗaga hannu a nan mu gani. Bayan an zaɓi Lado, waye za ku zaɓi shugaban ƙasa? Masha Allah. Don haka Najeriya sai Katsina. Mun yi alkawari, dama na cikin abubuwa guda biyar da na yi alkawari in Allah ya bani kun bani. Harkokin tsaro, zaman lafiya, namba ɗaya, sai mun dawo da shi in Allah ya yarda. Na biyu, tattalin arzikin ƙasa, mun ɗauki alkawari sai mun dawo muku da shi. Mun ɗauki alkawari za mu buɗe duk bodar Najeriya. Kuma za mu tabbatar ba wani ɗan kasuwa da za a tsare shi kan hanya a ce don yana ɗaukan buhun shinkafa ɗaya a harbe shi, ba zai yiwu ba. Kuma za mu tabbatar da 'ya'yanmu sun koma makaranta jami'o'in da aka yi domin su karatu. Mun ɗauki wannan alkawarin insha Allah. Don haka jama'an Katsina, al'umman Katsina, ga naku Bakatsine. Kun yadda? Kun yadda? To muna gode muku ƙwarai da gaske da wannan goyon bayan da aka nuna mana. Kuma muna fata idan lokacin zaɓe ya zo za a zaɓi PDP daga sama daga ƙasa To Allah ya ba mu nasara, mun gode ƙwarai da gaske.
har ƙasa, har sama.
Sai kare mutane ake.
Ga wani tambarin jam'iyya, lema ce a Najeriya. Dan ita ce muka yi kojiya. Su lalle ko sun sha giya. Wai yaushe talaka zai sha miya? PDP farar jam'iyya.
Wallahi farar uwa mun riƙe, domin da tausayi kike. Talakawa duk mun riƙe.